Labari na 35. Jiya ba yau ba. Khatibul Baghdadi a cikin littafinsa Tarikh Baghdad ya kawo labarin wata shari'a mai ban sha'awa wadda aka yi a gaban alƙali Musa ɗan Ishaqa na garin Rayu a shekara ta 286 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wata mata ta kai ƙarar mijinta akan bashi da take bin sa na dinari 500. Mai gidanta kuwa ya ce a tabau bai san wannan bashin ba. Nan take alƙali Musa ya neme ta shaidu, sai ta ambaci wani mutum da suke da zumunta da shi a matsayin wanda zai mata shaida. Da aka kirawo shi, sai ya nemi ta ɗage niƙabinta don ya shaida fuskarta kafin ya faɗi abin da ya sani game da bashin. Alƙali kuwa ya ba ta umarni ta yi hakan. Jin haka sai mijinta nan take ya yi farat ya ce, "Allah ya taimaki alƙali, bashi fa lallai tana bi na shi, a yi haƙuri, a ɗiba min lokaci zan biya." Da ta ji haka sai ita kuma ta kada baki ta ce, "Allah ya taimaki alƙali, na yafe masa kuma ina roƙonsa gafara." Alƙali ya cika da mamaki sai ya ce, "Me yasa kai saurin cewa za ka biya bashin bayan kai kai musu?" Sai ya ce, "Ai ranka ya daɗe, na fi so ko nawa ne ma na biya da matata ta buɗe fuskarta a kotu bainar jama'a." Alƙali ya juya ga matar ya ce, "Ke kuma me yasa kika ce kin yafe masa alhali ke kika kawo ƙararsa?" Sai ta ce, "Allah ya taimaki alƙali, na lura cewa shi mutumin kirki ne mai tsananin kishin iyalinsa." Darussa. Jiya ba yau ba. Kishin iyali kyakkyawan hali ne abin yabo. Idan matsala ta ɓaci, babu laifi a je wurin alƙali, amma idan masu husuma suka sasanta kansu, shi kenan alƙali ya huta.